Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Dukan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Tsira da amincinsa su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga, ƙarshen aike, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Littafin Matar Hamza, littafi na ɗaya, littafin da ya samu rubutu daga Umma Aisha, wanda ni naku ɗan Salma mai son farin cikin ku kullum da koyaushe, tare da Mutta Jalingo za mu karanto muku shi. Sannan kada ku manta, littafin Matar Hamza littafi ne da ya samu rubutu daga shahararriyar marubuciyar nan taku, Umma Aisha, marubuciyar littafin Auren Ustas. Da littattafai ma dai da dama da za mu kawo muku su nan ba da jimawa ba, insha Allahu sai kun nishaɗantu. Amma ba wai a tsaya a iyakar nishaɗin ba, kada a manta duk wani darasi da yake na daidai sai a ɗauka, duk wani abu da yake ba daidai ba sai mu watsar da shi baki ɗaya. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Farko kuma mafarin littafin Matar Hamza kashi na ɗaya. Sai mu shige kai tsaye. Sosai take salati tana yarfa hannu da ambatan Allah cikin tsananin azabar nakudar da take ji. Hamza, dan Allah ka taimaka kar in mutu, ka samo ko napep ne a kai ni asibiti. A guje ya buɗe toilet ɗin ya fito yana gyara zaman wandonsa ya ce, "Kai jama'a, nakuda kamar ta kaza, a ce lokaci ɗaya ba ka yi a wuce wajen ba? Tun yaushe kike kyarkyara, amma shiru har yanzu, domin Allah ba zan fita ba, ta gida zaki. Dan Allah ka taimaka, ka kai ni asibiti Hamza." Zinat, wallahi bakin ciki nake ji a ce wai katon banza zaki hankaɗe ma jikinki ya gani. Da a ce mata ne ke komai, da tuni kin daɗe da zuwa asibiti. Amma yanzu jibi, rannan daga zuwa awo suka samu basamudan gardi da ya fi ƙarfi na suka haɗa ku ya rinƙa lotsar ruwan cikinki, ke kan maji daɗi, sai wani limshi kike kina masa fari da ido. Wallahi idan na tuno, ji nake kamar in haɗi zuciya uban kowa ma ya huta. Ya salam Hamza, ina cikin wannan yanayin kake wannan magana? In dai zan samu lafiya, me idan wani ya taimaka min, aikinsu ne fa, kuma musulunci bai haramta ba. Imin shiru malama, wallahi da a ce wata 9 yana isa in je karatun likitanci in dawo, da tuni na wuce saboda wannan ranar, amma yanda iyayenmu suka haifo mu a ɗakunansu, haka zaki haifa a ɗakinki. Yasir ma ya ce mun tsohuwar da ta amshi haifuwar matar shi, barkono kawai ta sa mata cikin garwashi, sai gashi ta haifo ɗanta sai ke, wallahi babu gardin da zai ga iyalina, ni ba addayi su ba ne, marar kishi. Tsaya ma ki ga, ya karasa yana fita tare da samun buhun gawayin da suke girki. Ya samu da kiryar mu mai uban yawa kamar za a yi girki, ya tallaɓa ya kai ɗakin ta kusa da ita, tare da rugawa kicin. Ya yi tsaye yana riƙe mazaunai, yana zaro ido. Can idanunsa ya sauka akan kwalbar yajinsu, ya ɗauko ta ya yi ɗakin. Ya ce da zafi-zafi ake dukan ice. Bai tsaya komai ba, ya juya yajin cikin uban garwashin nan. Ya salam, wani mahaukacin turnikewa ɗakin ya yi. Gashi ga baki ɗayansu suka ɗauki tari babu ji babu gani. Hamza ko tashin hankali ma rufe gaban shi yayi da labule, ya samu ya cafko wardrobe ya buɗe ta ya faɗa ciki. Yana sakin wani uban tari kamar zai shiɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take ta cewa tare da lalaban hanya. Amma yanayin juyuwar da cikin ta yayi ya kasa bata damar sake taku ko ɗaya. Abu ta ji ya danno mata bilhaki. Ihu ta kwalla tana faɗin, "Hamza zai dare min gaba wallahi." Ai jin furcinta a guje ya fito yana faɗin, "Wani tsinannen ne makiyin Allah?" Ya karasa cikin mahaukacin tari. Ƙasa bashi amsa ta yi jin abu na lilo a tsakaninta, hannu ta kai nan ta cafki kafar babu da ke rito. Kuka ta karasawa ta ce, "Shikenan Hamza ka kashe ni, Allah ya ji kaina, ni na san tawa ta kare." Ta karasa tana silalewa a sume. Jin shirunta ya sa cikin tari ya haska wayarsa don baya ganin gaban shi. Da sauri ya ɗauki kwanon garwashin, ya doɗe hancinsa ya fita waje, ya ajiye ya dawo, nan ya hankaɗe zaninta. Abin da ya gani ya sa shi watso ido waje, yana faɗin, "Na shiga uku." Ganinta cikin uban jini ga kafa ɗaya da hannu ɗaya sun zaro kai. Cikin tsananin tashin hankali ya ɗauki wayarsa, ya kira maman shi. Tana ɗauka ya ce, "Mama ta mutu." A zabure take cewa, "Wace ce?" "Mama Zinat ta mutu, ta bar ni da rabin halitta. Mama, fitar da take cikin dare babu ƙallabi, ta haifo min kafa da hannu. Mama Zinat ta kashe ni." Ya karasa yana silalewa kasa ya fashe da kuka. Sosai yake kuka yana kara kallon kafar bebi da ke motsi, amma ya kasa komai. Bugun gidan da yake ji ne ya dawo da shi hayyacinsa. Da sassarfa ya miƙe, ya buɗe.
Mahaifiyar shi ce da ɗan uwan shi suka faɗo, idon kowa hawaye yake. Cikin kuka ta ce, "Allah sarki Zinat, baiwar Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi mun yi rashi babba." Suka ƙarasa ɗakin. Kai tsaye wajen da ta nufa ta hau jijjiga ta, ganin da ranta ya sa ta faɗin, "Maza kamata mu je asibiti. Ina bebin?" Cikin kuka ya ce, "Mama, baki da hurumin ganin inda ya makale, amma ki bar zancen asibiti kawai tunda da ranta. Kuma ke ma mace ce, a kara turara mata yajin kawai su rabu da juna tunda ya liƙe mata." A fusace ta kwasa mai mari, tana huci ta ce, "Wallahi Hamza, duk cikin yarana babu shegen mutum mai masifan taurin kai kamar kai. Kai shikenan komai bisa ka'ida za a yi shi to, uwarka ko ubanka wa zai iya karɓan haifuwa? So kake mu kashe 'yar mutane ko? Maza ɗauko ta ko in sanya ɗan uwanka ya ɗauke ta." Ido ya zaro kamun ya sungume ta suka fito, yana jin mugun bakin ciki. Bayan motar shi ya sa ta, bayan ya shimfiɗa mata buhu don kar ta ɓata motar, suka yi asibiti. Duk private ɗin da suka je da niyyar a karɓe ta, kiyawa suke yi, daga ƙarshe suka tura su babban asibiti akan dole su je a yi mata aiki a cire. Tashin hankali da Hamza ya shiga faɗarsa ɓata lokaci ne, kuma ba na komai ba sai na aikin da aka ce za a yi. Ya taɓa jin labarin in za a mamace aiki ko ɗan kunne ba a barinta da shi, gashi maza da mata sai sun kai 10 akan mutum. Shi ko ya banu kaddara ta hau kan shi. Bayan sun je suka samu ganin likita, Hamza ya bi su, ya yi tsaye yana kallon yadda likitan ke ta juya cikinta kamar sitiyeri, yana ɗan lumshe ido da yin shiru alamar yana sauraron abin da ke wakana a cikin nata. Lokaci ɗaya kuma ya saki tsaki da girgiza kai, ya yi ‘yan rubuce-rubuce kamun ya ɗaga zaninta yana sakin salati daidai lokacin da Hamza ya daka tsalle ya mai mugun shaka cikin ɓarin jiki ya ce, "Allah ya tsine maka albarka ya kai tsinannen likita, yanzu ni Hamza yau tsaraicin matata ya zama madubin dubawarka? Allah ka bani sa'ar ganin allura in tsira mashaggun idanunka nan masu siffar dabino. Allah ya ci ma mutunci daidai yadda ka ci min mutunci. Shikenan matata ta zama matar mutum biyu? Babu yafiya tsakanina da kai azzalumi makiyi Allah. Jibi hannunka katoton gaske, wane plate ɗin da nake cin abinci, amma shine kake ƙoƙarin tirtsatsa mata cikin mutuncinmu. Don ubanka ka taɓa ganin hannu ya shiga wannan bajinan mai albarka? Dama na ga sai satar kallo na kake kana tsaki, wato na cika ma waje ba za ka samu damar yaɗa alfasha da kake so ba ko?" Fisgewa yayi da ƙarfi yana huci ya ce, "Zan kore ka in kore ta, wawa jaki. An faɗa mata ita nake? Mace nawa na gani a rayuwata, sai akan wannan zan kare? Ana ƙoƙarin ceto ranta, amma baka bari na yi aiki na? Yaron nan bugun zuciyarsa ya fara kasa. In ka zama sanadin kashe su, wallahi Allah kana da kamaso, kuma mai girma a wajen Allah. Ko ka fita na yi aikin lada, ko kuma ka zauna ka min shiru." Shiru yayi yana zamewa kasa, ya ɗora hannu a ka yana baza masa ido daidai lokacin da dokta ya cire zanin gabaki ɗaya ya shiga mata dabarunsu na likitoci. Cikin ikon Allah sai ga yaro santalele ya faɗo, amma haifuwar dare, wato ta kafafu ba ta kai ba. Bayan ya ajiye yaron a gefe, ya ɗauki fitila don kara haske, ya shiga bincikenta don ganin ta samu matsalar kari ko a'a. Gigitaccen ihu Hamza ya sanya, ya doshi wajen likitan tare da sunkumarsa ya kwala shi da ƙasa. Cikin rawar ɓari ya ce, "Allah ya tsine ma matsiyaci, ka gama ganin waje ciki kuma za ka leka, kai ga maye, to zan cire ma wando uban kowa ma sai ya ganka, yau sai ka ji inda daɗi. Wannan ma ai reni ne, gani zaune babu ko kunya saboda ka ɗauke ni katon banza shashasha, ka gane min mafakar sirri. To ko uwarta ba ta yi shekara 10 tana mata wanka ba balle kai huhun ma'ahu da tsinannen gilashinka na kara ganin tsaraici. Wannan likita akwai ɗan kutumar uba," ya karasa yana kwala mai duka a keya. A rikice dokta ke kwala masu security kira don bai ga alamar hankali ta tare da Hamza ba, amma babu shegen da ke jinsa. Hankalinsa bai ida tashi ba sai da ya ga Hamza ya ɗauki katon almakashi ya fara farka mar wandonsa daga tsakiyar aljifun mazaunansa, tabbacin dai tsirara zai masa. Iya karfinsa ya miƙe ya ture Hamza tare da sharara mai mari guda biyu masu mahaukacin zafi. Wani dum ya ji lokaci ɗaya, fitilun idonsa suka fara disashewa, ya zube kasa yana raba ido kamar wanda ya samu ciwon mantau. Mahaukacin banza, mahaukacin wofi, wallahi baccin yarinyan nan ta ban tausayi. Da sai na kora ku wawa kawai da kiki. Ya karasa yana gyara jikinsa, ya isa wajenta, sai da duk ya gama mata komai ta fara numfashi sosai, amma Hamza ko bai dawo hayyacinsa ba. A hankali cikin raunin muryar majinyata ta ce, "Hamza, yaro na ya mutu ko? Ai na sani, kaga abin da ka jawo ko?" Kamar da kiki ya zuba mata ido ba tare da ya ce komai ba. Kuka ta sa sosai lokaci ɗaya ta miƙe tana jawo hannun likitan, ta fara jijjigawa da ƙarfi tana faɗin, "Ya kashe min yaro ko? Don Allah ka faɗa min, ya kashe min yaro ko?"
Ta karasa cikin mahaukacin kuka. Kwantar da hankalinki kanwata, yaronki lafiyansa kalau, gashi nan a gefenki. Amma ke kam kin samu matsala. Bayan sati ɗaya za mu miki tiyata domin kin samu matsala sosai ta hanyar daɗewar da yaronki ya yi bai fito ba da kuma yanda ya fito ɗin ta kafa. Wato bridge, kin samu ƙari sosai a ciki. Kuka ta sa tana girgiza kai da faɗin, Allah ya wadaran aurenka Hamza. Aurenka babu abin da ya kare ni da shi sai kunci da bakin ciki. Wallahi azim da za a sauwake min sai na fi kowa farin ciki. Dan ni ma ina bukatan tattalin so da kulawa da kowace mace ke samu. Amma kai in ba ƙa'ida ba babu abin da ka iya. Kai cu Hamza, ka cuce ni. Ta karasa tana kallon inda yake. Ido suka zaro su duka lokacin da suka ga idon shi a kansu yake, amma hawaye yake sosai kamar uwar shi ta mutu. Bakin ciki ne cike da zuciyar shi na musayar kalaman da suke. Cikin mamaki likitan ya ce, ka ji fa, wai kuka yake, gaskiya wannan auren naku a raba shi, domin mijin nan naki da kiki ne, ko in ce bugu tara ne. A zabure Hamza ya miƙe yana huci ya ce, babu babban da kiki kamar uwar da ta tsugunna ta feso kashinka matsiyaci. Akwai da kiki kamar ahalinka da suka haifi kwarto da gaban matayen mutane ya zama abin kallo da alfahari a gare ka? Ai wallahi kai ne babban da kiki. Duk tsinan nan da ya zaɓi kallon tsiraici to babu da kiki sai shi munafiki. Jibiyan da kake rawa da idonka kamar 'ya'yan zogale sai reto kake saboda na cire ma gilashin da ke kara ma ƙarfin ganin farji. Allah ya tsine ma daidai gwargwado akan mutunci na da kaci. Ke kuma da kike so in sake ki saboda ya yaba da bajinan ki, to billahi lazi babu tsaki a tsarin rayuwata, sai dai zan miki abin da har abada ba za ki manta ta ba. Zan mai da ke shara a gidana yanda kika wulaƙanta ni, kika tozarta mutuncinmu a gaban wannan kafirin, sai na ci miki mutunci daidai gwargwado, munafaka har da wani sumar karya dan dai duk a kawo ki ya jagwalgwala ki. To burinki ya cika, wato shi hannunsa ya fi nawa sanyi saboda AC na hura shi, ni kuma fanka na dukan gaggan jikina. Kin raina min ko? Za mu haɗu. Yanda kika ɓata min billahi lazi sai kin yi nadama. Kai kuma wuce ka fita, katon banza kwarto, wuce ka tafi ko in maka ihun kwarto. Kai kawai likitan ya girgiza, zuciyarsa cike da bakin cikin abin da aka yi mai. Tsawon shekara 12 yana aiki babu wanda ya taɓa mai wulakancin da wannan yaron ya mai. Amma ba komai, dama aikin lada ya gaji haka. Fita ya yi kai tsaye ofis ɗinsa ya nufa, ya zube yana mamakin halin wasu iyayen da ba sa bincike inda suke kai yaransu kai Allah ya kyauta. Hamza ko yana ganin ya fito, ya juyo ya ɗauki safar hannu ya sanya tare da matsawa kusa da Zinat, ya fara kwashe ta da mari, yana hawaye ya ce, tsaftataccen hannuna ba zai taɓa kara taɓa jikinki ba, wallahi kin cuce ni, kin ci amanata. Zinat, kin san halina, a farkon aurenmu na faɗa miki komai, amma kika giji. Me ribar wannan auren? Yanzu akan wannan ɗan yaron da bai fi girman kwaf ɗin shayi ba, kika bari wannan basamudan ya kalle ki. Wallahi azim, da kin san yadda zuciyata ke yi, da baki wannan ganganci ba. Allah na gani, da wannan ranar da na gani, wallahi tallahi gara mutuwar kike da wannan yaron. Ba zan taɓa manta wannan bakar ranar ba. Ya karasa yana kuka ya buɗe ƙofa ya fita. Su mamar shi suka tare shi suna tambayar shi lafiya, ya ce kalau zai yi gaba. Kanin shi ya ce mama mu je ciki mu ga me yake makuka. Shak ya tsaya tare da juyowa da ƙarfi ya daka mai tsawa da faɗin, ina za ka munafiki mai siffar taliyar Hausa? Na ce ina za ka? Ko kai ma kwamishinan 'yan iska ne? Kamfen ka fito ne? Na ce kamfen za ka yi? Mu zaɓe ka mataimakin kansilan kwartaye? Wancan la'anan nan ya gama kallonta. Kai ma dasawa za ka yi? To je ka don ubanka ka ga yadda zan kashe kashin kafarka da wannan rodin wallahi. Salati maman shi ta ɗauka idanunta na zubar da hawaye ta ce, ina roƙon Allah ya shirye ka Hamza. Ɗan uwan naka kake ma wannan fatan? Dan kawai ya nuna kulawarsa akan iyalinka? Cikin bakin ciki ya ce mama, kina fa gani, me ribar shigarsa ɗakin haifuwa? Ya san a yanayin da take? Zai fa iya shiga ya iske tana ba yaron nono. Kin ga ko ai ya ga sirrinmu. Yi mun shiru Hamza, nono banza nono wofi? Ka dai gyara halinka, idan ba haka ba wallahi, wallahi akwai ranar da za ka yi nadama. Mama, wallahi bani da mugun hali. Ni dai ka'ida ce nake bi. Duk dokokin da kika ga na sanya kai tsaye daga malamanmu suka zo, su kuma sun karanta sun gani. A fusace ta ce to tsaya ka ji, ko Kabir Gombe ko Fantami, babu wanda in matar shi za ta haifu zai riƙe ta a gida saboda duhun kai ya ce ba zai kai ta asibiti ba. Ai ba haramun ba ne, sai kai huhun ma'ahu da cikakken izifi 30 babu a kanka. Ai ni abinka ba ilimi na ɗauke shi ba, jahilci ne. Kai kawai ya girgiza ya ce Allah ya huci zuciyarki.
Ya tada motar shi yayi gaba, sai cije baki yake. Kai tsaye wajen abokinsa ya nufa, Yasir. Bayan ya yi fakin motarsa, ya ɗaga waya ya kira Yasir ɗin ya ce, "Ina waje. Ka shigo man mutumina," cewar Yasir. "Ai kai baka gajiya da wahalar da bakinka. Ka san ba shigowa zan ba, ka fito waje kawai, inda nake da hurumin tsayuwa." Dariya yayi, sai gashi ya fito yana faɗin, "Tsoron Allahnka ke ƙara sa ma soyayyar mutane sosai abokina. Shi yasa nake son ka sosai wallahi. Kana da bin ka'ida akan addininka, kuma haka ake so duk mutumin da ke neman aljanna ya kasance." "Gaskiya ne abokina." Murmushi Yasir ya ce, "Kai dai sake riƙe aƙidarka domin shi ne zai cece ka gobe kiyama." Lalle fa za ku haɗe ka da kai da shi ɗin duka a can. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka anan zan dakata, sai mun haɗe da ku kawai a ci gaba da labarin da zai zo muku a cikin channel na Mutta Jalingo. Sai kada a manta, duk wanda bata yi subscribing ba sai ta je ta danna, sannan kada a manta da alamar kararrawa, sannan comment, like, share, kada a manta da su. A nuna mana one love yanda muke nuna muku. Ehe, idan ba haka ba in ce kun saba doka mai namba 15. To Malam Mutta, na tattara 'yan matsayina, bismillah, fili domin ka.